أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليكم يا أهل بيت النبوة. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na matasan Ashura. Shiri ne wanda muka saba kawo muku gwaraza kuma masu zuciya ta addini, masu zuciya ta adalci, masu zuciya ta soyayya ga Ahlul Bait, wanda a koda yaushe idan muka duba rayuwarsu, muka duba irin sadaukarwar da suka yi, za mu samu abin koyi, domin a cikin zamanin mu ma akwai irin yanayin da yake samun mu wanda idan muka duba rayuwarsu zai taimake mu. A tare da ni har wa yau akwai ɗan uwa, ɗan autanmu, wanda ko da yaushe muke tare da shi. Ban sani ba, ɗan auta, ka yi bacci ne na ji ka shiru?
Yaya Yasir, ido na biyu ina sauraron ka.
Masha Allah. To, masu kallo za su so ka yi musu sallama kuma ka taya su baƙin ciki da irin yanayin da suke ciki, domin na san ma kana zuwa zaman Ashura ko baka zuwa har yanzu? Jiya dai na san ka je.
Muna zuwa zaman Ashura, don haka muna ƙara taya yara-yara na gida ke bakin ciki da waɗannan kwanaki da muke ciki na juyayin Ashura.
To auta, Allah ya ba da lada. Ga kuma har wa yau akwai kuma wasu su ma matasa masoya Ahlul Baiti, masoya Imam Husaini, wanda suka zo su ma domin su taya mu wannan zama. Su ma za su gabatar mana da kansu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Fatima Musina Abubakar.
To Malama Fatima, sannu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
To Malama Zainab, sannu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ma'asuma Jamil.
To Malama Zainab, to sannunku da zuwa. Muna muku barka da zuwa kuma muna taya ku bakin ciki da tunawa da ranakun zaman makoki na tunawa da Imam Husaini da shahadar da ya yi a Karbala, wanda wasu azzalumai wanda zuciyarsu babu imani, babu tausayi, babu rahama a ciki, suka zauna, suka tashi, suka rasa abin da za su yi illa su kashe 'ya'yan manzan Allah da jikokin manzan Allah. Na sani kuma kamar yadda kuka sani shine idan tun daga 1 ga watan Muharram har zuwa 10 ga watan Muharram ana zaman makin Ashura. Shin kuma kuna zuwa ku zazzauna a wajen zaman makin Ashura? Yau wato idan kuna zuwa, masu kallo za su so su ji wane irin darussa kuka samu a zaman makin Ashura, wane irin abu kuka je kuka samu wanda za ku iya gaya masu kallo su ma su samu abu domin ya zama musu darasi a zaman makin Ashura.
Mun ji labarai sosai akan Imam Hussein da wayanda suka taimaka shi a wannan kwanakin.
Wayanda suka taimaka masa a cikin kwanakin nan ko? Kun ji irin yadda ahlul baitinsa suka fito su ma. Ki riƙe, in kika riƙe masu kallo ma ba za su ji ba, in kina hakan sai su ji. Murya tana ɗan yin haka, amma in kika riƙe haka sai gani suna ta saurara. Akwai sahabbansa, akwai matansa, akwai 'ya'yansa, akwai jikokinsa, duk sun zo sun yi menene? Sun taimaka masa. To ke ma a cikin irin wannan yanayin da ake ciki, wace irin gudunmawa za ki iya ba Imam Hussein? A cikin ƙawayenki ne, a cikin danginku ne, a cikin makarantunku ne? Ai akwai irin gudunmawa da za ki iya yi ko?
Ni ma zan je in ba su labari, mu ma mu ji tausayin su.
Yawwa, ki gaya musu irin halin da aka samu kai da kuma irin sadaukarwar da Imam Hussein ya yi ko? Kin ga ke ma. To ke fa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Na'am.
A cikin sahabban Imam Husaini akwai, za a iya cewa ɗan yayan shi da ake ce mai Alƙasim.
Shi wannan za a iya ce masa cikin sahabbai, sai dai a ce shi ɗaya daga cikin 'ya'yansa ko?
Eh, ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Yawwa, tun ga ɗan yayansa ne, ɗan Imam Hassan.
A ce ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Shi ba shi da shekara.
Irin shi ma yaro ne matashi kenan.
Eh mana.
Masha Allah.
Ba shi da shekaru sosai, amma a haka ya je sadaukar da rayuwar shi.
Gaba ɗaya ya haƙura da komai da jin komai, amma ya zo iya ba da rayuwarsa domin wa? Domin ɗan uwan mahaifinsa ko? Yawwa.
Domin Addini ya ci gaba.
Eh, kaga ba ma iya mahaifinsa ba, domin addini ne ya ci gaba ko? To ke ma yanzu tun ga yaro ya iya bayarwa, ai ke ma za ki iya bada rayuwarki ko? To rayuwarki ai ba wannan zaki ba ko? Ba irin ki je ki bada ita haka ba, za ki iya zuwa ki taimaka wajen zaman Ashura, wajen shara da yin shimfiɗa,
isar da saƙon Ashura da sauransu.
Yawwa.
Kuma sannan da taimaka ma dukkan wani mai buƙatar taimako in mutum ya gani.
To.
Da kuma nisanta dukkan wani azzalimi.
Yawwa, ka nisanci azzalimi, ka kasance tare da azzalimi. An fi so ka kasance da wane ne?
Da Zalunta.
wanda aka zalunta. To masu kallon mu, a rana irin ta yau, ranar 6 ga watan Muharram, rana ce wadda Ubaidullahi bin Ziyad ya tura wa da Umar bin Sa'ad saƙo, yana mai ce masa, ya kai Umar, duk abin da kake ciki na sani. Domin ba ku manta ba, an tura masa da rundunar mutane kusan mutum 20,000 domin su kasance tare da shi. To duk halin da ake ciki ya san halin da ake ciki, ana kawo masa labari. Shi yasa yake ƙara tabbatar masa da wannan abin ga halin da ake ciki. A can ko ɓangaren wajen Imam Hussein.
Kuma ya Yasir ake cewa Sannan muka je wajen zaman makoki ake gaya mana.
Na'am.
Mai bayan ya turo mai da wasikar yake cewa na ya gama iso mishi da dukkan dakarun da yake da buƙata. Na daga wanda suke mahaya akan doki da kuma wanda suka taho a ƙasa.
Haka ne.
Don haka yana sanar da dukkan abin da ke faruwa a tattare da shi.
Sosai. To a wannan ɓangaren su wa'ancan makiya kenan. A ɓangaren kuma Imam Husaini akwai Habib bin Muzahir ko? Ɗaya daga cikin sahabbansa wanda yake ganin ƙarancin wayanda za su taimaka Imam Husaini suna da ƙaranci, sai yake cewa ya kai ɗan manzan Allah, ka bani wata dama wadda zan iya zuwa a nan kusa da mu akwai wata ƙabila da ake kiranta, ya ma ake kiranta auta?
Kabilar da ya je nemo taimako?
Yi, wadda ya tafi yana neman mutanen da za su zo su taimaka Imam Husaini, ko ba gaya muku su ba?
Kabilar Banu Sa'ad aka ce mana.
Akwai wata
Banu Asad, Banu Asad ya yasa, Banu Asad. Sunan nasu yana kama da juna.
Yau akwai wata kabila da ake kira Banu Asad wadda take kusa da inda Imam Husaini yake. Sai Habib bin Muzari yake cewa to ya kai dan manzon Allah, ka bani dama mana in je in kira wa'annan kabila domin su shigo cikin mu sai su taya mu a je a kashe su, a su yi shahada tare da kai. Sai ce to shikenan, na baka dama. Habib ya tashi da sauri ya tafi cikin wannan kabilar, yana zuwa ya yi musu huɗuba, ya gaya musu, yana ce musu akwai ɗan manzan Allah, ɗan Sayyida Fatima, ɗan Imam Ali, ya fito tun daga Madina, yanzu yana cikin Karbala, yana neman taimakon waɗanda za su taimaka masa. Taimakon suka taimakon addinin musulunci ne, wanda ya taimaka masa kamar ya taimaka wa addinin musulunci ne, ya sa addinin musulunci ya samu ci gaba. Addinin musulunci yana cikin
sauran jikan manzan Allah in ba shi
babu shi a wanda babu ɗan ƴar manzan Allah a doron ƙasa sai shi. Akwai jikokin manzan Allah da yawa, akwai su Imam Sajjad, akwai irin su Imam Baqir Matin, suna 'yan ƙananuwan ce ga su.
Su kaga waɗannan ai 'ya'yan jikoki ne.
Su ma duk jikokin manzan Allah ne, amma wanda za a iya kiransa a ce ɗan 'yar manzan Allah babu wani a doron ƙasa illawa illa Imam Hussein, sai kuma su Zainab, sai da Zainab da suke tare da shi. Amma me a wannan lokacin yake gaya musu ga halin da yake ciki a yanzu haka, yana tare a can a waje, yana cikin kaimomi, an kewaye shi, an hana shi yayi gaba, an hana shi yayi baya. Tun ga ku kuna kusa za ku iya shigowa, kun san hanya, ku shigo ku haɗu da shi domin ku taimaka masa. To wa'annan shin sun karɓa nan da nan. Ɗaya daga cikinsu wanda ake kiransa Abdullahi bin Bashir sai ya sauri ya tashi yake cewa ni na ba da rayuwata gaba ɗaya ga Imam Hussein, zan bi ka kawai mu tafi. Kaga kun ga menene yayi jarumta a nan wajen, yana nuna mana a duk lokacin da ka ji wani yana buƙatar taimako kuma kana da ko wannan ikon da zaka taimaka masa, me zaka yi? Ka yi ƙoƙarin tashi ka je ka taimaka masa. Yana nuna masa ya ce to ni ma zan tafi, za mu tafi tare kawai. Sai nan da nan mutane suka taso, mutum kusan nawa? Mutum kusan mutum 90 suka taso suka ce to duk gaba ɗaya za mu bi ka. Sun taho hanya cikin dare, sai a cikin wani a cikin Banisa ɗin wasu daga ciki sai aka labari ya je ya kai wa wancan runduna, ana gaya musu aka taso mutane mutum 400, aka ce ku je ku tare wa'annan Runduna da ta taso domin me? Domin ana so ne a ko dai a kashe su ko kuma a kama su, kadai a bari su je su taimaka Imam Hussein. Wannan wani irin mugunta ce wanda ma zai taimaka. So tsoro suka ji, mutane sama da mutum 20,000 wayanda kuma Imam Hussein yake tare da su ko 100 ba su kai ba, amma mutum sama da 20,000 suna jin tsoron kada ma a ƙara musu mutane, sai suka hana shi me? Sai suka hana ma ya je ya same shi. To me ya faru a lokacin da mutane 90 nan suka taho hanya, aka turo mutum 400 suka tare su, suka fara yaƙar su gaba ɗaya, suka kora. Sai wa'annan mutum 70 sai suka ji tsoro, wasu suka gudu suka koma can wannan ɗinsu, garinsu inda suke na ƙabilarsu. Wasu kuma a'a, tsoro ma suka ji, suka ce kai, in muka zauna a cikin wannan garin me zai faru? Ka san me zai faru auta? Ca suka idan muka zauna ai wannan ne ma zai iya turowa a zo a kama mu a kashe mu, don haka mun ma yi hijira, mun yi balaguro, mun bar wajen gaba ɗaya, mun koma wani. Suka tashi suka koma ina? Wani gari na daban, saboda tsoron abin da zai iya faruwa. To haka shi ma wasu kuma suka koma wani abu, haka aka dawo, Habibu ya dawo ba tare da wayannan mutane ba. To yanzu a cikin wannan abu da kisan da aka bayar, muna cikin rayuwar nan, a cikin wannan zamanin da muke ciki, a duk lokaci zaka iya zuwa ana yin zaman Ashura. So kuma irin yanayin da muke a cikin ƙasashe ko kuma wani waje ba zai iya baka damar ka fito da kanka ka ce ni dan Shi'a ba ne, har ma ka yi mai, har ka sa baƙaƙen kaya ka je ka zaman Ashura. A cikinmu yanzu da muke rayuwa, za ka ce ka haƙura da zaman Ashura? Za ka ce ka haƙura da isar da saƙon Ahlul Baiti? Idan har Imam Hussein zai iya ba da rayuwarsa gaba ɗaya domin wannan addinin musulunci, kai ba za ka iya ba da wani dabara ko hankalinka da za ka iya taimaka Imam Hussein ba? Wace irin gudunmawa za ka iya bayarwa? Wane ne zai iya min bayani? Auta, ko za ka iya bayarwa? A taƙaice ka ce ga yadda za ka iya yi a cikin wannan zamanin ka tsince ka wanda za a iya kama ka ko a cutar da kai a matsayinka na ɗan Shi'a, wace irin dabara za ka iya yi domin har ka isar da wannan saƙon ba tare da an cutar da kai ba?
Ya Yasir, ita dama dai hanyar Ahlul Baiti hanya ce ta jarabawa.
Na'am.
Don haka tana da buƙatar jarumta, kuma mutum ko da ma ya ce ba zai hito ya nuna kanshi ba, lallai wata rana dole zai fuskanci wannan jarabawa.
Sosai.
Don haka abu na farko da mutum yake da buƙata shine juriya da sadaukarwa da kuma jin cewa wannan rayuwar ba ita ba ce madawwama. Don haka shi shanin Imam Hussein yana koya mana sadaukar da dukkan abin da muke tattare da shi na mallakin dukiya ko rayuwarmu domin isar da shi wannan saƙon na Imam Husaini.
Bayan ka sadaukar da dukkan abin da ka mallaka na rayuwa da na dukiya da komai da komai, to ka ringa amfani kuma da hankali. Haka ne? Idan yanzu misali ana yin zaman makokin Imam Husaini a can unguwa, to kuma hanyar akwai waɗanda ba sa son a yi zaman, sai suke ce in dai aka yi zaman za su cuta, ya zama dole mu yi wannan zaman, sai mu haƙura ko sai mu haƙura mu je mu samu wajen da ba dole ne a cutar da mu. Idan kuma ya zamanto daga gidanmu zuwa wajen da zan je in na sa baƙaƙen kaya zan iya cutuwa, me ya kamata in yi? Sai in sa wani kayan waɗanda ba baƙaƙe ba, in na je can sai in canza kayan in sa baƙaƙe ko tun gani ba ka nuna wannan. Abin da nake so in ce shine a ringa amfani da hankali da tunani wajen canja me yanayi. Idan yanayi ya canja, kai ma sai ka canja ba tare da ka cutu ba ko kuma ka samar da hanyar da za a iya cutar da kai ba. Mun ga inda wa'yancan mutanen suka yi, su sun ji tsoro su suka gudu, amma mai imani iya imani ne, wasu sun iya ba da rayuwarsu gaba ɗaya domin wa Imam Husaini, sun taimaki Imam Husaini. To a cikin ranakun nan da muke ciki, kun ji dai irin abin da ya faru da ranar 6 ga wata, kuma kun ji irin yadda Ubaidillah yake gaya Umar bin Sa'ad cewa duk abin da yake ciki ya sani, domin duk ya turo masa da menene, da rundunar da yake buƙata. Haka ne auta?
Haka ne ya
Yawwa. To kuma ɗaya daga cikin yan uwa mata, Zainab ce ko? Ita ce kike mana magana akan menene? Akan Alkasim. Alkasim ɗaya ne daga cikin 'ya'ya kuma jikoki na manzon Allah. Ɗa ne a wajen wa? A wajen Imam Hassan. Yana da shekaru kaɗan, shekarunsu ba wani yawa ne da su ba, matashi ne ɗan ƙarami. To sai ya ga baffansa, ko kuma baffa ake kiransa, yake ganin shi ne wane ne Imam Hussaini.
A ranar Ashura, ranar 10 ga wata, bayan kowa ya fito, sahabban Imam Husaini sun fito da an kashe su, su Habib bin Muzahir, su Zuhair, su Muslim ɗin nan, duk sun gaba ɗaya kowa ya tafi. Bayan ya tafi, sai ga yanayin yadda ake ciki, ga kuma ɗan uwan mahaifinsa yana cikin wani yanayi, yana neman wane ne zai taimaka masa. Kawai sai ya fito yake neman izini, yana cewa ya kai bafana, ina so zan je, ka bani dama nema in fita domin in kare ka. Me yake ɗaukan kansa? Ai suna ɗaukan wannan ai khalifan manzon Allah ne a doron ƙasa, wanda bayan shi babu wani khalifa. To kuma idan aka kashe shi an yi babba asara. To ya wanda mu ba da rayuwar mu, shi kuma ya rayu. To haka ake so duk wani ɗan shi'a, duk wani masoyin Imam Hussein ya ji a ransa zai iya ba da rayuwarsa, ya ji a ransa zai iya ba da menene dukiyarsa, ya ji a ransa zai iya ba da duk abin da yake da shi domin me? Domin Imam Hussein. Domin idan ka ba da rayuwarka da abin da kake da shi domin Imam Hussein, ba don Imam Hussein kaɗai ka bayar ba, don wa ka bayar? Dan ahlul, dan menene? Musulunci, addinin musulunci.
Kamar yadda shi ma Imam Husaini yake cewa bai fito ba sai domin neman gyara a cikin al'ummar kakansa.
Kun san Imam Husaini ya fito yana faɗa wata magana, na san kuma kun sani wace magana yake cewa, wanda yake cewa ni ban fito domin wani abu ba, na fito ne domin in gyara ko sannan kuma in yi umarni da kyakkyawa, sannan in yi hani da menene? Da mummuna. To amma kuma kun san duk lokacin da aka ce za a yi gyara, me yasa za a yi gyara? Ai saboda an yi menene? An bata ko? In dai aka samu barna to za a yi me? Za a yi gyara. Wace irin barna aka samu? Ɗaya daga cikin barnar da aka samu shine har mutane suwa suna ganin ɗan ƴar manzan Allah Sayyida Fatima, suna ganinsa a matsayin wanda shine zai je yi wa ɗan Mu'awiya mubaya'a, wanda aka shaide shi da shan giya da caca da wasa, irin abubuwa na haram duk yana aikatawa, amma kuma ake tunanin shine zai zo ya wannan, shine zai zo ya aje a yi masa mubaya. Lallai ku wannan hankali menene? An gurɓata shi. To Imam Hussein yana so ya menene? Ya gyara musu wannan tunani. To muna kan Alƙasim. Alƙasim a ranar da ya ga Imam yana neman wanda zai taimaka masa, ya nemi izini, yake cewa ya kai ɗan manzan Allah, ya babana, ina so ka yi mini wannan, ka bani wani uzuri, ka yi min wani taimako. Wani irin taimako yake nema? Shine ka bani dama nema in fita domin in yi wa in je in yaƙi wa'annan mutane in samu shahada. Imam ya kalle shi, ya kiransa, ya rungume shi, ya naɗa masa rawanin mahaifinsa Imam Hassan, sannan ya ba shi takobi.
Ya yasar kuma wajen zaman mu ko ake ce mana lokacin da ya zo wajen Imam Husaini yake ce mishi ya Amina, ni ma zan iya samun ɗaukakar shahada.
Yana so ya ce ni ma zan iya, ya san shahada ɗaukaka ce. Yanzu idan na ce muku meye shahada, me yake nufin shahada? Wace ce ta gaya mana abin da yake nufi shahada? Muna ta maimaita, muna ta cewa shahada shahada, masu kallo ai za su saura, za su so su san mece ce shahada. Wace ce a cikin ku za ta iya faɗa? Ke ce Zainab? To gaya musu sunan ki sai ki ce kuma.
Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Na'am.
Za a iya cewa shahada kamar sadaukar da rayuwa.
Na'am.
Ko kuma wani abu.
Ka sadaukar da rayuwarka. A je a kashe ka akan me? Akan gaskiya.
Akan gaskiya da kuma
kalmar Allah.
To shahada a takaicen masu kallo, kamar inda yar uwa Malama Zainab take faɗa, shine ka sadaukar da rayuwarka, ka sadaukar da ranka domin me? Ɗaukaka kalmar Allah. Mecece kalmar Allah? Shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ka ɗaukaka cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, Annabi Muhammadu kuma menene? Ma'aikinsa ne, manzansa ne. Sannan kuma bayansa Imam Ali zai zamanto wane ne? Khalifa a bayansa. Sannan lokacin da Alƙasim zai tafi, ya faɗi wata magana, yake cewa ni ba na tsoron mutuwa, domin ita mutuwa ta fi zuma daɗi, ko kuma mace ta fi zuma menene? Zaƙi. Kun san yanzu aka baka zuma Ai kun san zuma ko? In aka baka zuma tana da daɗi, tana da zaƙi ko in aka baka za ka yi ta sha kamar ba za ka so ma ka daina sha ba, haka ne?
Zuma tana da zaƙi sosai,
To sai ake tambaya yanzu da tsakanin mutuwa da zuma, in aka ce ku zaɓa ɗaya, wanne za ku zaɓa? Ai zuma za ku zaɓa ko? To shi sai yake cewa ni na fi son wa? Na fi son mutuwa akan me? Akan zuma. Ba wai mutuwan ce kawai yake so ba, a'a, ya fi son mutuwa akan tafarkin Allah. In dai har zai iya zuwa ya je ya ba da gudunmawa wa amminsa, ƙanin mahaifinsa, domin addini ya ci gaba, to ya fi jin daɗi akan ya samu menene, ya zo ya sami wannan zuma mai daɗi. A cikin Na'am.
Ya Yasir, Kaga sha'awar shahada da jajircewa na Kasim suna zama ƙwarin gwiwa ga matasa irinmu a tafarkin shahada. Mutum ya zamanto baya jin tsoron komi a wajen taimakon addinin Allah.
Haji, ɗaya daga cikin tambayar da na so in yi shine menene kuka karanta ko kuma me kuka koya daga cikin rayuwar Alƙasim? Ga auta ya bamu labari, to zan tambayi ɗaya daga cikin masu ma. Me kika koya daga cikin rayuwar Alƙasim?
Na koya nima in sadaukar da rayuwata.
Masha Allah.
Kuma in taimaka Imam Hussein saboda shi kaɗai ne khalifa da ya rage A wannan lokacin.
a wannan lokacin. To masu kallon mu, masu ma tana cewa ita ma za ta iya ba da rayuwarta gaba ɗaya a cikin domin ci gaban addinin nan. A yanzu kada wani ya ce ai Imam Husaini ya riga da ya yi shahada, to ya zan iya ba da rayuwata? A'a, ba haka ake nufi ba. Ai Imam Husaini har yanzu yana nan, domin duk wanda ya shahada ai ba mutuwa yayi ba, haka ne, suna nan a raye a wajen. Na'am.
Har yanzu akwai azzalumai, akwai wanda ake zalunta.
Yawwa, abin da zaka iya koya a cikin wannan rayuwar ko kuma daga rayuwar Imam Husaini, abin da zaka iya ɗabbaƙa ta ka tafiyar da ita a cikin wannan rayuwar shine akwai azzalumai, akwai kuma mazlumai waɗanda aka zalunta. To ko da yaushe ka kasance tare da waɗanda aka zalunta, sannan kada ka kasance tare da azzalumai. To wannan yana ɗaya daga cikin ka taimaka a tafiyar Imam Husaini, haka ne? Tambaya
na koyaushe mutum ya kasance tare da waɗanda ake zalunta yana nuna cewa yana tare da Imamu Husaini. Kada ya zamanto ko da mutum kana da matsala da shi, kaga ana zaluntar shi ka goyi bayan zalunci.
Duk lokacin
Shi zalunci a ko'ina zalunci ne, ko da kowane ne ake zalunta.
Yauwa, to yanzu ba in yi tambaya a cikin mu dai har yanzu. Me yasa Imam Alƙasim yake cewa shi rayuwarsa mutuwa ta fi masa daɗi akan mutuwa?
Abin da yasa ya zaɓi mutuwa a wannan lokacin, saboda kaga Yasir ya fahimci hakikanin menene shahada. Kuma sannan yanzu ya san da ya mutu zai haɗu da manzon Allah, zai koma ga Allah mahaliccin shi, zai haɗu da masoyansa.
To auta, gashi lokaci yayi mana, yayi halinsa, anan za mu tsaya. Sai dai kafin mu tafi muna tunatar da mutane cewa lallai a duk lokacin da ka samu kanka tsakanin wayanda suke ga runduna ta azzalumai ga kuma runduna tawa ta wayanda aka zalunta, to kada ka kasance a cikin azzalumai, ka yi iyayenka, ka yi iya ƙoƙarinka ka kasance a cikin wayanda suke mazlumai, wayanda aka zalunta. Kada ka taɓa goyon bayan azzalumai. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna taya manzon Allah da maulanmu, jagoranmu, sahib al-asr wa zaman, ajallahu ta'ala farjahu sharif, baƙin ciki na wannan ranaku da muke ciki. Allah ka ba mu lada, ka sanya dukkan zaman da muke yi tare da Sayyida Fatima muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.